Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu abokan hira, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon labarin namu kamar dai da muka saba. To wannan karan kafin in gabatar muku da sunan labarin da za mu kawo, ina so in tambaye ku. Shin ina masoya labarin Matar Habibi? Ina waɗanda suka yarda da alƙalamin Lubna Sufyan? To wannan karan ma, gani na zo muku da rubutunta mai suna Labule, wai Hausa suka ce asirin mai ɗaki. To da fatan za ku kasance da ni domin jin shin wannan labulen ya suturta mai ɗakin, ko ko ya tona asirin mai ɗakin. Yanzu za mu shiga labarin gadan-gadan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Labule, kashi na ɗaya. Wace ce Maryam Sa'id? Tana aji uku ne ta ci karo da wannan tambayar a cikin slum book da ake ta zagayawa da shi a tsakanin 'yan ajin. Haka suka dinga kallon juna ita da littafin nan, saboda ita dai tun asali ba gwanar ba da labari ba ce. Ko fim ne ta kalla, in ka ce ta baka labarin abin da ya faru sai ta rasa ta inda za ta fara. Akwai lokacin da suke kallon wani Indian series mai suna Saloni Ka Safar. Haka suke bin shi kafa da kafa. In babu wuta za a kunna janareto. Kamar wadda aka yi wa asiri, wani episode mai zafi aka yi. Duba sana sun tafi wajen sunan matar Khalifa da ita ba a je da ita ba saboda tana karambau. Haka suka zagaye ta suna jiran ta yi musu bayani. Da ta fara kamo tsakiya tana jona da farko, haka Shukura ta ja tsaki. Wallahi da gangan ma muka yi asarar lokacinmu muna tambaya ki Maryam. Ki an taɓa ƙulla abin arziki da ke ne? In dai labarin ki mutum zai jira, ya haɗu da takaici. Kuma ta san da gaske ne, tunda a ranar ta rasa ta inda za ta fara amsa wannan tambayar. To wace ce ita? Ta wace fuska? Halaye? Tarihi? Halaye dai ai ba masu yawa ba ne, ba kuma ɓoyayyu ba ne. Don da kowa za a tambaya tashin farko zai ce ita ɗin mafaɗaciya ce, ta kwatance ma. Don ko a lokacin da take firamare ba a cacar baki da ita. Kafin ka numfasa ta sauke maka mari, in ya so a kace mai da dambe. Wanda ya fi wani ƙarfi ya ƙwaci kansa. Tunda har wanda suka wuce ta aji sai da suka kiyaye ta. Haka ake cewa yadda take lange-lange kamar za a iya kai ta ƙasa. Ƙashi ɗaya ne da ita. Haka ‘yan gidansu idan suka faɗi wannan za su ƙara da wani hali nata guda ɗaya. Kishi. Tsananin kishin da har hajjarsa take roƙa mata sauƙi a kansa. Dan kishi ne wanda ba ta ƙaunar ta ga wani ya raɓu da ‘yan uwanta. Dan a kansa ne ma hajjan ta fara gane kishin da Maryam take da shi. Har takan ce Allah ya raba ki da wannan kishin Maryam. ‘Yan uwanki ma kenan, ina ga mijinki. Ƙawayen Kairu kuwa da take ganin suna kusan sa'anni da ita, sun sha wahala a wajenta, musamman na cikin unguwarsu, balle kuma a makaranta. Baka isa a fito break ta ganku kuna cin abinci da ita ba, sai ta timurmusa ka a cikin ƙasa. Gashi ko taron dangi aka yi mata sai an yi da gaske ake iya kai ta ƙasa. Shi yasa duk suka haƙura da ƙawance da Kairi. Idan Hajja ta dake ta kan abin da ta yi kuwa sai ta je ta rama a kansu. Dan da halinta na uku taurin kai ne. In ta kafe ko kashe ta za a yi ba za ta daina abin da take ba. Shi yasa ma alhajin ya hana dukanta sai ta kama dole. Kar yarinya nan ta kangare muku. Yara irin su ja a jiki, soyayya da fahimta suke so, ba kyara ba. Ku fahimci abin da take so din. Idan abu ne da zai iya cutar da ita, a sa ta a gaba a yi ƙoƙarin fahimtar da ita a hankali. Haka aka ci gaba da tafiya, amma kuma ai tana ganin yadda take ƙara girma tsoron halayen nata na cika idanuwan Haja. Amma kuma ai kamar kowa, ba za ta rasa halaye na gari ba ko? Kuma tana da yaƙinin su ne suka rinjaye waɗanda suke haɗa ta faɗa da kowa na gidan nasu, suka saka ta ta shiga ransu sosai. Wani abu da take alfahari da shi a ko'ina, dan da yanzu zuciyar Maryam babu kowa a cikinta, banda iyaye da ‘yan uwa. Yayi ta ƙawaye ba su dame ta ba, kawai ‘yan uwanta su haɗu su so ta fiye da kowa. Ko da wani zai raɓe su to fa kar su damu da shi yadda suka damu da ita. Kai ga baki ɗaya su ɗin ma kar wani ya nuna yana son su fiye da ita, shine matsalarta. To duya za ta taƙaita wannan, tunda a hakan ma kaɗan ne daga cikin halayenta ta saka su a wannan slum book ɗin da aka bata shafuka biyu kacal a ciki. Idan kuma asali ake nufi, ta ina za ta fara? Ai asalinta ba zai cika ba ba tare da iyayenta ba. Tushensu shine nata. Babu ta inda za ta bada tarihinta ba ta haɗa da su a ciki ba. Alhaji Sa'id shine mahaifinta, kuma ɗan asalin ƙauyen Matazu ne ta jihar Katsina. Su tara mahaifiyarsa ta haifa, amma su biyu ne suka rayu. Dan tana yin wabi ne, sauran yaran da rasuwa suke kafin a yi suna.
Har a lokacin abinka da ƙauye aka ce wataƙila ta zagi maiya ne da take gane ya ƙuruciya, shi ne take bibiyarta. Wasu kuma su ce ko asiri ne. Kowa dai da abin da yake faɗa. Sa'id ne ya fara tsayawa, bayan shi ta ƙara guda biyu, sannan Murtala, daga shi kuma sai haihuwa ta tsaya mata. Masu ƙaramin ƙarfi ne matuƙa, dan da gona gado ce mahaifinsu daga baki ɗaya dangin shi ake nomawa, a ciki ake duk wata hidima ta yau da kullum. Annoba amai da guda da ta shiga garin a wata shekara ana tsananin zafi, ita ce ta yi ajalin mahaifinsa Sa'idu, inda mahaifiyarsa ta bi shi kwanaki 2 tsakani, sai riƙonsa ya koma hannun ƙanin mahaifinsu Ya'u, shi kuma duk ƙaramin ƙarfin shi mata huɗu ne da shi. Yara maza, duk wanda ya kai shekara 5 sai a watsa shi almajiranci. Da haka aka haɗa da Sa'idu da yake da shekara 7 lokacin, da kuma Murtala da bai ƙarasa cika 4 ba, tunda shi kanshi Ya'u ya san cikin matan shi babu wadda za ta ɗauki wahalar Murtala. Da aka tashi kuma duk kukan da suka dinga yi, sai aka rarraba su. Shi Sa'idu aka yi Zariya da shi, Murtala kuma garin Kano. Da yake Sa'id irin yaran nan ne masu shiga rai, yana da wani sanyi a tare da shi idan ka kalle shi. Bai yi wahala abokai da suke fita yawon bara tare ba. Bai kuma rufe wata 3 ba ya zamana ko shi kaɗai sai ya fita yawonsa, don da sun yi sa'a malamin nasu nagari ne. Banda karatu baya saka su irin aikace-aikacen gona da wasu malaman ke yi. A irin yawon ne ya je wani gida a cikin unguwar Samari yawon bara, da aka bashi abinci ya ga shinkafa da miya har da salak. Rabon da ya ci abinci ya ƙoshi irin ranar tun iyayen shi na da rai. Yana gama sai ya raɓe a ƙasan wata bishiya da ke ƙofar gidan ya kwanta. Bacci ya kwashe shi, wani bacci da ya zame masa sallah alkhairai masu tarin yawa. Dan a wannan kwanciyar da ya nemi gidan ya da ya same shi, kuma ƙanƙantar shi sai ta bashi tausayi matuƙa. Ya shiga gidan nashi da shi, ya ce wa matarsa kullum zai dinga zuwa ana bashi abinci. Ba ta yi musu ba ta amsa. Safa rana dare haka Sa'idu yake zuwa karɓa abinci. Ya taɓa zuwa ya samu ganyayyaki duk sun zubo a harabar gidan, ya ce ta bashi tsintsiya ya share. Da ta ƙi, tunda almajirin da yake zuwa yana yi mata wannan aikin a lokacin babba ne. Zazzaɓi ne yake fama da shi kwana 2. Sai dai nacin da Sa'id ya saka sai ta bashi, ta yi mamakin ganin yadda ya share gidan kwal. Sai gashi yana ɗan yi mata ƙananan aikace-aikace. Sai aikin da ba a rasa ba. A haka kuma ya sabo da ɗan gidan Mustapha. Har iyaye sai da suka dinga mamaki, dan da Mustapha kowa ya san kamar dage yake wajen faɗa. Shi yasa dai ya kore abokai har na cikin unguwa. Amma a ranakun da babu Islamiyya, Alhamis da Juma'a, har sautin dariyarsa zaka dinga jiwa suna labari da Sa'id. Aka ce mai ɗawawa, sannan su Alhaji Usman mutanen kirki ne ƙwarai, irin kirkin da baya wahala samu a zamaninsu. Kirkin nan na mai da ɗan wani naka, sai san inganta rayuwarsa ita shiga rayukansu. Da kanshi ya taka har makarantar su Sa'id, suka yi magana da malamin shi, ya ɗauke shi ya saka shi a makarantar boko. Wannan shine mafarin samun ingantacciyar rayuwar Sa'id. Amma duk da haka ya san iyakar shi. Yanda duk suke jan shi a jiki yana kama kanshi na sanin fa har abada shi ɗin almajirin gidansu ne. Ya samu karatu har matakin NCE, inda bai sha wahalar samun aikin koyarwa ba a lokacin. Sai dai ya samu aikin ne a garin Kaduna. Shi kuma Mustapha da yake yana da wata irin kwanya kuma gurbin karatu a Ahmadu Bello ya samu. Sai gashi ya samu scholarship zuwa ƙasar Ingila inda ya ɗora karatun shi. Ya yi dabara yin duk wani aiki da ya samu yana adana kuɗaɗensa. Yana da burika masu yawan gaske. Babban burin shi shine zama hamshakin mai kuɗi. Lokacin da ya dawo Sa'idu har ya yi aure, ya auri Asma'u da ƙannanta ɗalibai ne a makarantar da yake koyarwa. A lokacin ita tana makarantar kwana ne aji 3. Kuma sun taka har Matazu domin tabbatar da gaskiya asalin Sa'id kafin suka bashi aurenta. Haka ɗan uwan shi Murtala bayan gwagwarmaya da ya sha, dan da shi ƙarancin shekaru ya sa kamar ba zai rayu a almajirancin da aka kai shi ba. Ya faɗa harkar garuwa, ya samu nasibi a cikinta, dan da wannan sana'a ya yi aure ya kama haya a nan cikin ƙwaryar Kano. Kafin daga baya ya buɗe gidan ruwan shi, inda ake dandazon ɗiban ruwa duk rana. Yanzu haka yaran shi 5 ne da matar shi Furera da ta sa yaran suke kiranta da momi. Don kuma mace ce da bata yi ilimin boko ba, na addinin ma an samu na bauta a Ubangiji. Amma tana matuƙar son harkar gayu, kullum gidanta tsaf zaka gan shi. Haka ma yaranta guda 5 ne kacal, dan da ta ji labarin tsarin iyali ta karɓe shi da hannu bibbiyu. So take su sami ingantacciyar rayuwa irin wadda ta gani a tare da yaran Alhaji Sa'idu lokacin da ta kai musu ziyara a garin Kaduna. Su yi ilimi na boko da na addini. Sunayensa ma ita ce take shige wa 'yan gayu tana adana duk sunan da ya mata daɗi. Asad ta fara yi, sannan Aminatu, wadda ta ci sunan mahaifiyarta suna ce mata Minal, Ishak, Hibba, Sai autata da Murtala ya saka sunan mahaifiyarsa Zainab, ake ce mata Kairi. Wannan su ne iyalan Murtala ƙanin Alhaji Sa'id. A filin jirgi Mustapha ya haɗu da Rumana da babban wanta da kuma matashi. Dan daga kallon farko ji cewar ya ga abokiyar rayuwa. Kanuri ce ‘'yar Maiduguri, baƙa kyakkyawa ta gaske. Duk da ya jiɗar saboda fuskanta da ya na cewa ‘'yar masu kuɗi ce. Haka dai ya jarumta karɓar katin ɗan uwanta da ya gansa tare. Kuma da yake aka ce matar mutum kabarinsa, bai samu wata matsala ba. Sai ga Bafulatanin Usuli ya taka har Maiduguri neman aure. Da Mustapha fari ne ƙal, ko su kanshi ka kalla zaka san cewa Bafulatani ne. Iyayensa tsatsansu Fulanin Yola ne. An yi shagali daidai zamanin. Inda bayan aiki da ya samu a shekarar da aka buɗe gidan man NNPC, wato 1977, duk da baya fatan aiki a ƙarƙashin kowa, suka tare a garin Abuja. Ya fara bincike yadda zai kafa business ɗin shi ne na sai da motoci da tun asali shine plan ɗin da yake da shi. Da taimakon Allah da kuma tsantsan naci irin na Mustapha ya kafa AU Motors, inda daga baya ma ya ajiye aikin nasa da kuɗi suka fara zauna masa. Kuma ya tattara ya baro garin Abuja ya dawo Kaduna, ya ƙara kafa wani branch na AU Motors. Yanzu haka yana da branches uku ne, Abuja, Kaduna, Kano. Sai dai na Kaduna ma duk ya fi su ƙarfi. Jinkirin haihuwa suka samu shi da Rumana, wani abu da ya saka iyayen shi matsa masa ƙarin aure, ganin irin dukiyar da yake tara babu magaji a faɗarsu. ‘Yar uwar shi ya aura Fadime, bayan tarar rikicin da suka sha da Rumana. Dan mace ce ita mai izza da ji da kai, sannan tana matuƙar ƙaunarsa. A shekarar Fadima ta samu ciki, kuma sai da ta yara uku sannan Allah ya ba Rumana ciki ita ma. A yanzu haka Rumana da suke kira da Mami na da yara uku, Munira, Anisa, sai Haris, inda Fadima da suke kira da Umma take da guda bakwai, Aliya, Halima, Kubura, Shatu, Muktar, sai Ibrahim. Kuma Maryam da duk ‘yan uwanta sun san aminta da ke tsakanin babansa Sa'id da kuma Mustapha. Dan ƙarin ƙarfin arzikin Sa'id ɗin kowa ya san sanadin Mustapha ne da ya ƙara faɗa harkar noma. Sai kuma ya zama na Sa'id ɗin ne ke kula masa da wannan ɓangaren. In ba haka ba, da ba su taso cikin rufin asirin da suke da shi ba. Dan aikin koyarwa da yake ba wani kuɗi ba ne da za a ce za a yi hidimar yau da gobe a ciki har a adana wani abu. Dan rufin asirin da Sa'id ɗin ya samu a lokacin ya kuma ƙarasa ginin da ya ɗauke shi shekaru 8 yana yi. Sai ‘yan uwa da suka watsa da shi a baya suka dawo suna ji da shi. Ciki kuwa har da Murtala da Sa'id ɗin ne yake bibiyarsa sosai, da zumuncin nasu ya jima da watsewa. Sai ma da aka je ya tafi aikin haji. Bayan dawowarsa kuma Asma'u da suke kira da Haja tun asali saboda Hajiyayi ake ce mata a gidansu, da yake an haife ta ne ranar Arfa. Sai su suka takaita shi zuwa Hajja. Sai dangi suka ce da wa Allah ya haɗa su ya dinga biya musu buƙatu in ba Alhaji Sa'id ba. Su bakwai Asma'u ta haifa, Ahmad, Khalifa, Abdulkarim, Zahara, Yazid, Asiya, sai Auta Maryam. A matan tasowarsu kullum gidansa cikin jama'a yake. Yaran dangi da suka zo hutu daga Matazu, wasu kuma na wajen Baba Murtala da suka zo daga Kano. A cikinsu kuwa wasu ma nan suka kwaso kayansu suka dawo da zama. Su bakwai sai suka samu ƙarin mutum biyar, Maimunatu, Sagir, Adnan, Saifullahi da kuma Kairiya 'yar gidan Baba Murtala. Kuma shekara 1.5 ta ba Maryam. Hajjadu ta haɗa su ta riƙe kamar daga cikinta suka fito. Tun tana samun matsala da wasu a cikinsa suka warware suka saki jiki suna mata riƙon uwa kamar yadda take musu na ‘ya'ya. A irin amincin da ke tsakanin Alhaji Sa'id da kuma Alhaji Mustapha da Zara ce ta makala masa baban Tudun Wada, saboda a can unguwar ya katafaren gidansa a garin Kaduna. Sai sunan ya bi shi. Ya kamata a ce matan ma suna da wannan amincin, amma babu. Saboda Hajiya Rumana bata ba da wannan damar ba, musamman da ta ji labarin wane ne Alhaji Sa'id a bakin 'yan gidansa Alhaji Mustapha. A raina take kallon shi, saboda har a zuciyarta ta kasa aminta da shi a matsayin aminin mijinta, bayan yaron shi ya kamata a ce ya zama. A ƙarƙashin shi fa yake ci yana sha. Ita kuwa irin izzarta, me zai ja mata ƙawance da matarsa? Shi yasa ita ma Hajjan ta kama kanta. Duk kirki da haƙurinta tana da gudun wulaƙanci. Sannan daga ita har mijinta ɗabi'a cusa kai ba halayyarsu ba ce. Yadda dai Alhaji Mustapha ya so ya juya Hajiya Rumana a kan sha'anin gidan aminin nashi, dole ya gaji ya ƙyale ta. Gara ma Fadime, ita duk wata hidima da za ta taso a gidan Alhaji Sa'id ɗin da ita ake wuni a yi har a kammala. Duk da Hajja ta girme ta, sai ta zame mata kamar wata yaya da ba ta da ita a kusa, tunda da ‘yan uwanta suna can Yola. Wannan zumunci nasu ya yi wa Hajiya Rumana tsaye a wuya, Yana ƙara saka mata tsanar duk wani abu da ya danganci Alhaji Sa'id da ahalinsa. A lokacin bata hango wata alaƙa da za ta shiga tsakaninta da iyalan Alhaji Sa'id da ta wuce tunaninta ba. In su Maryam sun je gidan Alhaji Mustapha, in za su ƙaraci buga ɓangaren Hajiya Rumana don su gaishe ta, ba za ta taɓa buɗe musu ƙofa ba. Daga baya ma sai suka daina zuwa, sai su zaman sa a ɓangaren Fadime, har su gama abin da za su yi a mai da su gida. Wannan shine tarihin da Maryam za ta ce nata, dan da ya haɗa da duk wani abu, kama daga asalinta da kuma duk wasu mutane masu muhimmanci da suke da alaƙa da ita ta kusa ko ta nesa. Maryam ta so a ce ta samu kakanninta, tunda a halin yanzu Malam ya kawun mahaifinta ya jima da rasuwa, sai matar shi Hajiya Inna. Kuma sosai Maryam take jin daɗin zama a wajenta duk sanda suka je Matazu, saboda labarin da take ba su masu ban dariya da ban al'ajabi. Tana aji uku na makarantar sakandare Hajiya Inna ta rasu, kusan ta fi kowa jin mutuwar 'yar tsohuwa a gidansu. Ta jima tana kuka har sai da kowa ya dinga mamakinta. Kuma kusan Maryam za ta ce a wannan lokacin ne mutuwar ta buɗe mata ido, ta sa ta fara fahimtar rayuwa gaba ɗaya da ma abin da ta ƙunsa. Dan a lokacin ana gab da bikin Adda Maimunatu ne, tunda ita ta ƙi karatun da kyar ta yi diploma. Tunda ta haɗu da Yasir da shi soja ne ta rufe idonta, san shi take har ba ta iya ɓoyewa a gaban kowa. Haka Maryam za ta dinga leƙensa idan ya zo zance, labarin Hajiya Inna na faɗo mata. Wani labari da ya ƙi barinta har yau. Lokacin tana aji ɗaya a sakandare, Hajiya Inna ta ba su shi. Amma ko yau ta rufe idanuwanta, tar murya Hajiya Inna ke dawo mata. Ai mu da Allah ya wa tsawon rai muna ganin abin da ya ishe mu. Mu a lokacin mu ai sai ka yi sa'a ne ma za a faɗa maka an yi maka miji. Ko ni nan ban san kalar Alhaji ba, sai bayan da aka ɗaura mana aure. Saboda yadda iyayenmu suka san cewa sun isa da mu, ba za mu koyi numfashi mai ƙarfi ba, balle mai musu akan hukuncin da suka yanke mana. Da yake magana ta zauna mata, duk da ƙarancin shekarunta haka za ta dinga juya zancen duk lokacin da za ta ji an saka rana ko kuma an yi aure. Tana ƙara hankali tana mamakin yadda za a ɗaura mata aure da mutumin da bata taɓa gani ba. Ta ina za ku fara zama? Ya za ku yi a haɗuwar farko? Me za ka ce masa? Shi ma kuma fa? Idan ita aka yi wa irin wannan auren ya za ta yi? To wai idan aka ɗaura sai ta gan shi baki ƙato irin mazan nan da ba sa burge ta, sai yaya kenan? Dan ita da a cikin abubuwan da ta dinga tunani, mafi muninsu shine a ce mijin ya kasance baƙi. Haka kawai baƙaƙen maza ba sa burge ta. Wataƙila dan mazan farko-farko da ta fara jin sun kwanta mata a rai farare ne, fararen ma Indiyawa, dan da gidansa mayan kallon Indiyan fim ne har ma da series. Dusan da za ta ga manyan matan gidan na zance, in ta ga saurayin baƙi sai ta taɓe baki, in ta gan shi fari kuwa ta dinga fara'a kenan kamar wajenta aka zo. Shi yasa a yau da ta hangi Adda Maimunatu da Yasir, sai take jin inda a ce ya fi haka haske, da an yi namiji mai kyau, da addarta ta more wa miji. To wanda ya auri fari, ai shi ya more. Ko ma wajen hotunan biki sai sun fi haskawa. A ce dai fari ne kamar Hamma Ishak ɗin baban Murtala. Murmushi ya ƙwace wa Maryam. Daga shekara ɗaya da wani abu kenan da Ishak ɗin ya samu gurbin karatu a Zaria. Ta ji an ce injiniya zai zama. Da yake ba za ta tuna fuskarsa sosai ba, kai da dai bata cika hasken fata ba. Kusan ita Maryam ɗin ma ta fi ta haske. Sai gashi ya biyo 'yan gidan da suke ABU ɗin su ma sun zo hutun ƙarshen mako. Ishak fari ne har wani ɗorawa-ɗorawa yake. Da ganin kanshi kamar ya ƙara tarawa. Dogo ne amma ba shi da jiki. 'Yan gidansa sun ce wai kai da tafi shi kyau. Duk gidan Baba Murtala ma babu wanda aka tara wa irin munin Ishak. Saboda shi guntun hanci gare shi, sai wasu jajayen laɓa, shi ba bature ba. Haka ta dinga kallon su kamar ba su san abin da suke yi ba. Ta ina za a haɗa Kaira da Hamma Ishak? Anya a wankan farko na jarirantaka an wanke musu idanunsu da kyau kuwa? To aya idanuwan Maryam duk wanda ya zo a fari, musamman namiji, to cikin kaso 100 na kyau dai ya tafi da 90. Sauran 10 kuwa ai ba wani abu ba ne. Balantana fa shi ga gayu, ga ƙamshi, ga laɓansa irin na Indiyawan da take gani a fina-finai. A zuwan shi na ƙarshe gidansu, wajen sata kallon shi da ana zaune a falo, ta ɗebo kunun aya ta tuntuɓe ta sheƙa a Adnan shi a saman kai. Ya kuwa kai mata wani duka da Ishak ɗin ya tare yana faɗin ya za a kai wa mace irin wannan dukan, haba Adnan, ai sai ka ji mata ciwo. Shi kuma Adnan ɗin ya ja tsaki yana miƙewa, bai ko ce musu komai ba. Dawo nan kin ji ƙanwata. Ta kalle shi yadda ya aje kalmar ƙanwata ɗin na zauna mata a wasu sassa na jikinta. Shi ne abin da ya kashe mata jiki, ya hana ta maida Adnan ɗin magana da ta san babu abin da zai janyo mata a wajensa sai duka.
A wannan rana, inda a ce Maryam ta san cikakkiyar ma'anar kalmar da Bature yake kira da crush, da ta ce abin da ya faru da ita kenan akan Ishak. Ya samu wani waje da ya fi ko'ina laushi a zuciyarta ya zauna ba tare da ya sani ba. To fa, anya zaman shi a cikin wannan guri mai laushi ba zai sa ya zamo tsauri ba? Kada in faɗi wata kalma da Hausa suke faɗa, amma kun san idan Lubna ta faro da haka, to inda za ta ƙare sai an yi kuka. To ku dai kasance da ni a cikin wannan tafiya domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.